Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauran mu, barkanmu da sake saduwa a gidan nan namu na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ɗan uwanku Habib Abdallah, wanda yake gabatar da shirye-shirye a gidan nan. Har yau ma dai ni ne dai, kuma ina ƙara godiya a gare ku yadda kuke bibiyar gidan nan namu mai albarka. Allah ya bar zumunci. Har yau dai muna daga cikin abubuwan da suke ƙurato mana Ramadan, muna ƙara faɗakarwa da tunatarwa. Yau bidiyon namu zai kasance me ke ɓata azumi, ma'ana wani abu ne in kai azumin ka ya ɓaci. Insha Allah akan haka za mu tattauna akan bidiyon nan namu, mu ji me malaman suka ce, me hadisai da ayoyin Ƙur'ani suka ce. Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ke ɓata azumi daga ciki akwai ridda, wato fita ga musulunci. A lokacin da mutum ya fita daga musulunci, to ba shi ba azumi. Ci ko sha da gangan ba tare da uzuri ba, shi ma wannan yana ɓata azumi. Haila ko nifasi, sai dai a ƙirga kwanakin da aka sha a rama su bayan Ramadan. Yin jima'i, tarawa da mutum ko dabba ko ma da menene, shi ma wannan yana ɓata azumi. Fitar da maniyyi don sha'awa ko da jima'i ko babu, wato ko da ka yi jima'i ko da baka yi ba, in dai ka fitar da maniyyi da gangan saboda sha'awa, to azumin ka ya ɓaci. Ƙaƙaro amai da gangan, shi ma wannan yana ɓata azumi. Hauka, ciwon hauka, a lokacin da ka samu taɓin hankali, kaga shi ma zai kasance baka da sauransu. Idan namiji da mace suka sadu da rana a cikin watan azumi, to azuminsu ya ɓaci, sai su rama kuma su yi kafara. Kafara shine azumin, kamar duk azumi ɗaya da ka sha, shine za ka yi kafara sani da azumi guda 60. Saboda ai da gangan kuka yi. Da faɗin Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, wata rana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na halaka. Sai annabi ya ce da shi, mai ya halaka ka? Sai ya ce, na sadu da matata a cikin watan azumi da rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, za ka sami abin da za ka ‘yanta bawa? Sai ya ce da shi, a'a. Sai ya ce, za ka iya yin azumin watanni 2 a jere? Sai ya ce, a'a. Sai ya ce, shin za ka sami abin da za ka ciyar da miskinai 60? Sai ya ce, a'a. Sai mutumin ya zauna a wajen annabi har aka kawo wa annabi buhun dabino. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ɗauki ka yi sadaka da shi. Sai ya ce, ai duk cikin Madina babu wanda ya fi ni buƙata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya har sai da haƙoransa suka bayyana. Sannan ya ce, ɗauki ka je ka ciyar da iyalanka. Jama'a da yawa ne suka rawaici wannan hadisin, Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi duk sun rawaici wannan hadisin. Wato kafarar azumi azumi 60 ne, ko kuma ka ciyar da miskinai 60. Wato dai da fatan dai waɗanda suke bibiya wannan gidan kun ji menene yake karya azumi kuma me yake ɓata azumi. Allah ya sa mu dace. Allah ya yarda mu so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu dama da ikon aikata daidai a cikin wannan watan da bayansa. Allah ya sa mu shiga Ramadana a sa'a, mu aiwatar da abin da yake na daidai a cikin Ramadan. Assalamu alaikum Kada ku manta dai da yi mana subscribing tare da danna ƙarar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allahu zai isa gare ku. Na har kullum Habibu Abdallah.